Jerin jaruman Kannywood kenan waɗanda suka rabauta da muƙamin siyasa a wannan lokaci. Kamar yadda aka sani dai, da yawa daga cikin 'yan masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood suna taka rawa a siyasa, musamman wajen yin kamfen da dai sauransu. Inda da yawa ana ganin bidiyoyinsu suna yin kamfen wa 'yan takarkaru, waɗansu kuma har ana ganin su a kan ma tare da 'yan takarkaru domin taya su yaƙin neman zaɓe. Wannan kuwa ana gani sana'ar tasu ce a haka, domin dole su ne da mutane saboda tarin magoya bayan da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya hore musu. Daga cikin waɗanda suka rabauta da muƙamai na siyasa a wannan lokaci, na farko akwai Ali Nuhu, wanda shi ne ɗaya daga cikin manya-manyan jarumai na fina-finan Hausa. Ali Nuhu dai ya rabauta da manajan darakta na Nigerian Film, inda dai kamar yadda aka sani ya bayar da dama sosai wa jam'iyyar APC. Na biyunsu shi ne Abba Almustapha, wanda ya rabauta da shugaban hukumar tace fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano. Tijjani Gandu, mawaƙin siyasa kuma mawaƙi a masana'antar ta shirya fina-finai ta Kannywood, ya rabauta mai taimakawa gwamnan Kano na musamman akan al'amuran social media. Darakta Sunusi Oscar Popotu ya rabauta da mai baiwa gwamnan Kano shawara akan al'amuran Kannywood. Kazalika, tsohuwar jaruma a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, Maryam Jankunne, ta rabauta da mai baiwa gwamnan Kano shawara akan al'amuran matan karkara. Sai kuma jarumi Bashir Datti, wanda ya rabauta da matsayin kwamishinan wasanni a jihar Filato. Ita kuwa jaruma Rahama Sadau ta shiga cikin kwamitin bunƙasa zuba jari ta hanyar amfani da fasahar sadarwa a tarayyar Najeriya.